Assalamu alaikum. Google President, shugaban ƙasa na masu aikin rabano kuma shugaban 'yan gaba gaɗi. Yau na dawo da magana mai zafi a kan wani bidiyo da na ga yana ta yawo na Maryam Booth a social media. Wato mana farko, jan hankalin da zan fara yi ga waɗanda suke tunani akan wannan bidiyo da ita kanta jaruma da kuma wanda ya ɗauki wannan abun. Zan fara da wanda ya ɗauki wannan abun. Ka ɗauki Maryam Booth, ko in ce ka ɗauki bidiyon da ake tunanin Maryam Booth ce, ka saki a duniya ta gani, kuma ka yi shuka a idon makwarwa. Ka manta kana da uwa, kana da ƙannai, sannan kai namiji ne uban wasu wata rana. Komai zai iya faruwa, domin wani abun da ka aikata ko a musulunci babu shi. Babu wata aya tun daga baƙar hannunsu da ta ba da damar idan ka ga mutum yana wani abu ka tona masa asiri ko ka tozarta shi. Hasali ma ko da yana aikatawa ka yi masa wannan.